Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa cikin wannan sabon bidiyo. A yau insha Allah bidiyon mu zai nuna muku wani WhatsApp wanda aka fitar 2021. So wannan WhatsApp din yana da matukar amfani ƙwarai da gaske. Ya kamata ka bi link din da zamu aje a description kai download din shi domin ka more wannan WhatsApp din shi ma. So wannan WhatsApp za ka yi abubuwa da shi masu ban mamaki, sannan kuma wannan WhatsApp din za ka iya gyara duk wani GB WhatsApp din da ya baka matsala ka gyara shi. Sannan wannan WhatsApp din za ka iya kai downloading din Teams. Wannan WhatsApp din ba a nan kaɗai ya tsaya ba, wannan WhatsApp za ka iya ka yi ka mai da WhatsApp ɗinka tamkar Facebook, sannan kuma za ka iya mai da WhatsApp ɗinka tamkar Instagram. So wannan WhatsApp ba a nan kaɗai ya tsaya ba, wannan WhatsApp kana iya mai da shi da kasan na iPhone 12. So wannan WhatsApp ɗin abubuwa yake masu ban mamaki, don haka kada in cika ku surutu, mu shiga bidiyon kai tsaye. A dan uwa, yar uwa, idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel mai albarka, dan Allah muna roƙon da ku daure ku danna mana subscribe kamar haka. So kuna fara kallon bidiyon nan za ku ga wata kalma nan ƙasa a rubuta subscribe, sai ku daure ku danna ta. So kuna danna ta kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana kamar haka, yana bayyana kamar haka sai ku taba shi. So kuna taba shi kai tsaye za ku zo nan all notification sai ku taba shi. Kuna taba all notification kai tsaye da mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku cewa wannan channel ta kuma albarka ta ɗora sabon bidiyo, don haka ku je ku kalla. So idan kun kalla kuma bidiyon ya burge ku, da Allah muna roƙon da ku daure ku danna mana like. Za ku zo nan ga alamun hannu nan sai ku taba shi. So kuna taba shi kai tsaye kun ƙara mana ƙarfin gwiwa yadda YouTube, kamfanin YouTube za su yaɗa bidiyon mu a duniya baki ɗaya. Don haka mun gode, mu shiga bidiyon kai tsaye. Da farko abin da za ka yi, kamar yadda kake gani, wannan shine application din na WhatsApp. So wannan WhatsApp din babu shi a Play Store, don haka kai tsaye za mu aje muku link din shi a description, kuma za mu aje muku shi a comment na farko insha Allah. Don haka mu shiga ku ga yadda WhatsApp din yake kai tsaye. So wannan link din da za mu aje muku, kuna taba shi kai tsaye zai je da ku gurin downloading. Kuna zuwa ku yi downloading din shi, ku yi amfani da shi kuma da wannan kalar WhatsApp din. So da farko abin da za ka yi, kana yin downloading din shi sai ka taba shi kamar haka. Kana taba shi kai tsaye za ka ga ya ce maka ka taba allow, ka ba shi dama ya tsaya a wayanka. So kana taba allow sai ka zo nan ƙasa, gashi nan agree and continue, sai ka taba shi. So kana taba agree and continue za ka ga ya buɗe ma fuska kamar yadda kowane WhatsApp ya saba, sai ka sa lambar WhatsApp ɗinka. So da farko bari mu sa lambar WhatsApp ɗinmu kai tsaye mu rijista ba tare da wata matsala ba. So muna sa lambar wayan mu kamar haka, muna sa ta kamar haka, sai mu zo nan ƙasa mu danna next. Muna danna next kai tsaye zai fara connecting, yana dan precision kamar yadda kuke gani, zai nuna maka kamar yadda kowane wasu bake nuna maka idan za ka register shi. So idan ka duba nan za su tambaye ka ne cewa shin ka tabbatar da lambar ka daidai take ko kuwa da kwai matsala. So idan ka karanta, idan ka ga lambar ka daidai take, kai tsaye ka danna OK. Idan kuma ka ga lambar ka tana da matsala, sai ka shiga editing ka gyara lambar ka. So mu da ke lambar mu daidai take, za mu zo mu danna OK. Muna danna OK kai tsaye zai ce muna mu danna continue. So sai mu zo mu danna continue. Muna danna continue zai ce muna mu taba allow domin ya samu damar shiga wayar mu. So muna taba allow zai ce muna za a turo muna wasu code number waɗanda za su na verifying din wannan account. Kai tsaye za ku ga gashi nan har sun riga sun shigo sun abun nan din verify din account din mu. Kai tsaye sai mu danna continue ko kuma mu danna not now. So kawai dai kai tsaye bar mu danna continue. Muna danna continue sai su ce mu taba allow, mu taba allow. Muna taba allow sai mu zo nan ƙasa sai mu danna skip. So muna danna skip kai tsaye za su tambaye mu skip restore, sai mu danna skip restore. So muna dannawa kai tsaye za su ce muna mu sa sunan account ɗinmu na WhatsApp. So muna sa kamar haka, misali Manir. So muna sa sunanmu kamar haka, kai tsaye za mu zo nan ƙasa mu danna next. Muna danna next za mu ɗan jira ya processing, zai buɗe muna fuska irin yadda kowane wasu bai ke yi. So amma akwai tambayoyi da zai muna nan gaba kaɗan waɗanda za mu ɗan bashi amsa, ku gani da idanunku. Yana buɗe mana fuska kamar haka, kai tsaye za ka ga abubuwan da WhatsApp ɗin yake yi nan, gashi nan da menene da menene duka ga su nan. Za ka yi ta duba ƙasa ka karanta idan ka yi, idan baka yi ba kai tsaye ka zo nan gashi nan gefe a rubuta close, kawai ka je zuwa kan aikin ka. Muna zuwa sai mu taɓa close. So muna taɓa close kai tsaye gashi nan ya buɗe muna fuskar WhatsApp kamar yadda ka san kowane na buɗewa. So idan ka ga dama kai tsaye ba sai ka yi komai ba, za ka je chatting misali haka, za ka nemi friend ɗinka, ga su nan ba iyaka. So kawai kai tsaye yanzu abin da za mu Mu je shine za mu taɓa wannan alamun jirgin. So wannan alamun jirgin tana baka dama duk lokacin da kake wani abu a wayanka ko a intanet, ka taɓa shi ya so mai cancel da haka, to ba wanda zai iya ganin ka online a WhatsApp ɗinka. So misali kamar haka, muna zuwa sai mu taɓa shi. Muna taɓa shi, kai tsaye za mu taɓa activate. Muna taɓa activate, ka gani kai tsaye ya kuma online, kowa zai iya ganin mu online. Fikirar wannan application ta farko kenan. So idan ba mu ƙawata a ga mu online, kawai sai mu taɓa shi. Muna taɓa shi sai ya so mai cancel ɗin nan. Yana yin cancel ɗin nan, ba wanda zai ga mu online kuma ba wanda zai turo mana sako ya shigo. Wannan fikirar shi ta farko kenan. So sai mu je fikirar shi ta biyu. So muna zuwa sai mu taɓa wannan alamun ɗigo-ɗigo guda uku, ga sunan kamar yadda kuke gani. Muna zuwa kai tsaye za ku ga duk kowane WhatsApp da za a ce za a saita wasu abubuwa, za ka ga nan saita ake shiga. To shi kai tsaye za ka ga nan gurin a rubuta FM mode, sai ka taɓa shi. So kana taɓa shi, kai tsaye zai buɗe ma fuska kamar haka. Za ka ga abubuwa ga sunan wa'inda kowane WhatsApp ba kowane WhatsApp ya zo da su ba. So na farko, kai tsaye zaka zo nan gurin idan kana so ka canza mai themes da sauransu da komai da komai wanda kake so ka ƙara ƙawatar da WhatsApp ɗinka. So kana zuwa sai ka danna FM themes. Kana taɓa shi, kai tsaye zai buɗe ma fuska kamar haka. Yana buɗe ma fuska kamar haka. Na farko zaka ga a rubuta downloading FM themes. So kai tsaye in kana so ka canza themes ɗin da yake kan wannan WhatsApp, kai tsaye sai ka taɓa downloading ɗin nan. Kana taɓa shi zaka ga yana loading, zaka ɗan jira shi ya buɗe ma themes, ga sunan kala kala, sai wanda ka zaɓa. So ga sunan kana gani, sai kalan da kake so. So ga sunan dai, ga sunan kala kala. Duk wanda kake so kai tsaye zaka zo ka installing ɗin shi. Kana installing ɗin shi, kai tsaye zai je ya canza ma WhatsApp ɗinka ka koma abin ƙawatarwa. So kamar yadda kuke gani, wannan themes ɗin ga sunan dai kala kala, suna da kyau matuƙa sosai kamar yadda kuke gani. Kai tsaye idan kun downloading ɗin shi, za ku ga WhatsApp ɗinku ya koma kala haka, ya koma abin ƙayatarwa da kyawu da sauransu. So za ka yi baya, za ka ga duk dai kalan da kake so ga su nan. Ga wani kala nan shi ma gwanin burgewa, ya yi kyau shi ma wannan kalar. So duka za ka iya ka yi downloading ɗin kalar themes ɗin da kake so, wadda ba kowane WhatsApp yake zuwa da wannan kalar ba. So sai abu na gaba wanda muke so mu nuna muku akan wannan WhatsApp mai kyau mai matuƙar muhimmanci. So za ka zo nan ƙasa, gashi na rubuta home screen. Kana zuwa kan home screen za ka taɓa shi. So kana taɓa shi, kai tsaye zai buɗe ma wannan fuskar. Yana buɗe ma wannan fuskar, sai ka zo nan gashi na rubuta header, sai ka taɓa header. So kana taɓa header, kai tsaye za ka ga su nan sun ce ma za ka iya ka canza ma WhatsApp ɗinka wata kala, ya canza wata kala. Misali za ka zuwa nan ga hannun home UI, sai ka taɓa shi. Muna zuwa kai tsaye za mu zo nan gurin, gashi nan iOS, sai mu taɓa shi. So muna taɓa shi, kai tsaye za ka ga WhatsApp ɗinmu zai canza kala, zai canza abun nan. So sai mu zo nan ƙasa, idan muna so enable Instagram like menene, sai mu taɓa shi. So muna taɓa shi, kai tsaye yana zama online. Za ka ga gashi nan za mu iya mai da WhatsApp ɗin mu tamkar Instagram, za mu iya mai sai kamar Facebook, za mu iya mai sai abubuwa kala kala masu muhimmanci. So da farko idan muna son haka ta faru a WhatsApp ɗin nan, za mu zo mu rubuta stories gashi, za mu zo mu taɓa stories gashi. Muna taɓa shi kamar haka, gashi nan in kana so kamar sai tamkar Facebook, ga sanan dai kala kala, sai ka zo nan ƙasa na wannan ɗin nan na tsakiyar nan, sai ka taɓa shi. So kana taɓa shi zaka ga gashi nan WhatsApp ɗinka ya koma tamkar Facebook. So zaka ga profile ɗin shi ya koma tamkar profile na Facebook ɗinka. So wannan WhatsApp ba a nan kaɗai ya tsaya ba. Wannan WhatsApp yana da matuƙar muhimmanci idan kana so ka yi abin nan, ka sa sunanka na a Facebook kamar sai tamkar Facebook, sai ka zo ga nan set my name, sai ka taɓa shi. So kana taɓa shi, a can already ka sa sunan Facebook ɗinka a account ɗin, misali a profile ɗinka na wannan WhatsApp ɗin, kai tsaye za a yi ma saving ɗin sunanka na Facebook, za ka ga tamkar Facebook, WhatsApp ɗinka kuma tamkar Facebook. Sannan wannan WhatsApp ba a nan kaɗai ya tsaya ba. Idan kuma kana so ka hana kowa kiran lambar ka, misali waɗanda suke da lambobinka a WhatsApp, kai tsaye za ka zo ka taɓa ɗigo-ɗigo nan guda uku misali. So kana taɓa su kamar haka, zai buɗe ma fuska kamar haka. Yana buɗe ma fuska kamar haka, sai ka zo nan sama, gashi na rubuta FM mode, sai ka taɓa shi. So kana taɓa shi, kai tsaye zai buɗe ma wannan fuskar kamar haka. Yana buɗe ma wannan fuskar kamar haka, sai ka zo ka taɓa ga nan privacy and security, sai ka taɓa shi. So kana taɓa shi, kai tsaye zaka ga gashi nan ya rubuto maka abubuwa da yawa kamar misali haka. So idan ka zo nan ƙasa, gashi nan sun rubuta who can call me, wa kake so ya kira ka, misali dai wa zai iya kiran ka, sai ka taɓa shi. So kana taɓa shi, kai tsaye zaka ga gashi nan ya bashi gashi nan a everyone, duk wanda yake da lambar ka a WhatsApp zai iya kiran ka ta WhatsApp. So zaka zo kuma ka ga na biyu ɗin nan, zaka ga sun rubuta a my contact. So sai wanda nan kuma na ƙasan shi, sai wanda yake da lambar ka zai iya kiran ka a misali a WhatsApp ɗinka. So ga su nan dai wannan select, ga su nan dai select contact duka, sai ka duba shi. So nan kuma nan ƙasa duka duka zaka ga an rubuta nobody. So nobody, ba wanda zai iya kiran ka. Kan da ka sa shi nobody, ka taɓa nan, ba wanda zai iya kiran ka a WhatsApp ya kira ka ko ya ga ma maganganu waɗanda ba daɗi, ka riga ka kulle. So.
Kaga wannan WhatsApp ɗin yana da abubuwa da yawa waɗanda za su na burge ka. Ya kamata ka bi link ɗin da za mu ajiye a description kai download ɗin shi domin kai ma kamar wannan WhatsApp. Da haka mun gode.